Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da aika sakamakon zaɓe ta intanet da kuma tsarin gudanar da zaɓen fidda gwani na jam'iyyu ta hanyar zaɓe kai tsaye, wato ƙato bayan ƙato. Gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle ya kalubalanci shugabannin siyasar jihar sa kan su fito su yi rantsuwa da Alkur'ani mai tsarki cewar ba su da hannu da matsalar tsaron da ke addabar jihar, kamar yadda ya yi tare da kwamishinoninsa. Alhaji Bashir Hayatu Jantile ya ce akwai buƙatar gwamnatin Kano ta ɗauki matakin shari'a kan barista Muhyi Magaji Rimin Gado dangane da waɗansu manyan zarge-zarge har guda huɗu da ya yi akan gwamnatin Kanan waɗanda ke da alaƙa da salon mulkin jihar. Matuƙar dai babu ƙamshin gaskiya cikin waɗancan kalamai nasa. Duk dai ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Khalid Shatima ne yake muku sallama ta cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta dimokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Bayan jan kafa na wani lokaci da matsin nan bayan zaka dai Majalisar Dattawan Najeriya ta amince hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta yi amfani da na'ura domin aika sakamakon zaɓe. Matakin ya biyo bayan sauya ra'ayinta na farko da ta ƙi amincewa da matakin game da tura sakamakon zaɓen daga mazaɓu ta hanyar intanet. A zaman majalisar na yau Talata, gidan ya amince cewar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC za ta iya amfani da na'ura ta aika sakamakon zaɓe a lokacin da ya dace idan har hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasa wato NCC ta amince. Bugu da ƙari, majalisar ta kuma kada ƙuri'ar amincewa da tsarin gudanar da zaɓen fidda gwani na 'yan takarar jam'iyyu ta hanyar zaɓen kai tsaye wato ƙato bayan ƙato tare da sanya idanu daga hukumar zaɓen ta ƙasa wato INEC. Wannan mataki nasu dai yana zuwa ne kwanaki 5 bayan da haɗakar zaron majalisun ƙasar biyu suka amshi daftarin kasafin kuɗin baɗi na naira tiriliyan 16.39, wanda kuma daga ciki akwai shirin ciyo bashi domin samun ƙarin kuɗi har naira tiriliyan 6 da miliyan 258,000 domin cike giɓin da za a samu a kasafin kuɗin na baɗi. Ko da yake mataki ne da ke ci gaba da haifar da cece-kuce a tsakanin 'yan Najeriya da zargin 'yan majalisar da zama 'yan amshin shatan ɓangaren zartaswa. Honorable Aminu Suleiman Goro ya ce zaɓi ne guda biyu ƙasar take da shi na ko dai a ciyo bashin domin cike wancan gibi, ko dai a yi ƙarin kuɗaɗen haraji domin dai samar da kuɗaɗen, wanda suka gwammace ciyo bashin maimakon ƙarin kuɗin harajin.
Abu biyu ne ya fuskanci Najeriya. Na farko, mun sami ƙalubale sakamakon recession da aka shiga har sau biyu, wanda i tilasta wa gwamnati rasa wasu kafofi na samun kuɗaɗe. Gwamnati tana da option biyu. Ko dai mu bi abin da wasu ƙasashe suke na ciyo bashin nan, a yi ayyukan da watakila za a iya samu a biya wannan bashin, ko kuma a ƙarawa 'yan ƙasa haraji. To mu idan an kawo wannan, sai mu ga cewa da a ƙara wa 'yan ƙasa haraji bayan wahalar da ake ciki, gwara a je a karɓo bashin, a yi abubuwan da bashin da aka karɓo za su iya biyan wannan bashi. Misali, mun yadda cewa a karɓo bashi kaɗin nan domin a tabbatar da cewa an gyara hanyar dogo, an shigo da tarago na zamani irin wanda ake amfani da su a Turai. Dagewar mu akan wannan shine cewa an ci bashin nan shekara 2 da suka fice, kuma a kudu aka yi. Ana ta ihu yanzu cewa an ciyo bashi, kuma mun yadda a ciyo bashi da saboda namu za a yi za arewa. Idan ma ba a ci bashin nan ba, sai fa mun biya wancan wanda kuma a wani guri aka yi. Isa muka ce duk mu ci bashin gabaki ɗaya, in ya so mu amfana, in ta zo kowa ya biya din yan Najeriya a zo a haɗu a biya. Shi isa mu ma a wannan karan muka ce kasa dole a ciyo, saboda wanda aka zo aka ce za a taso da shi daga Ibadan zai taho ne ya zo Ilori, ya zo Kaduna, ya zo Kano, ya fice Katsina, ya tafi Maradi a Nijar. Sannan shi ne da zai tashi kuma daga nan ya yi Maiduguri, ko da Maiduguri ma sun ce zai kuma zarcewa ya tafi Kalaba. So mu idan an yi mana namu axis din a ciki, ai ina ganin ba wai ragon azanci muka yi ba, tunda an riga an fada a ciki. Shine ne kuma ɗaya option din shine idan ba za a ci bashin nan ba, sai dai a kakkara haraji.
Honorable Aminu Suleiman Goro kenan, wakilin al'ummar Fage cikin zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. A nan Kano dai, tun bayan wata tattaunawa da aka yi da tsohon shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhyi Magaji Rimin Gado, wanda ya fayyace cewar faifan bidiyon dala ya jefa rashin aminci da yarda a zukatan ƙungiyoyin ba da tallafi na ƙasashen duniya, hatta kai Sun ƙaurace wa jihar Kano. Wannan dai ta sa ana samun cece kuce a tsakanin al'ummar jihar. Ifsa Bashir Hayatu Jantile ya ce akwai buƙatar gwamnan Kano ya ɗauki matakin shari'a kan barista Muhuyi Magaji Rimin Gadon dangane da waɗancan kalamai na zarge-zarge da ya yi ƙwarara guda huɗu, wanda ke da alaƙa da salon mulkin jihar, matuƙar dai babu ƙamshin gaskiya cikin waɗancan kalamai na barista Muhuyi.
Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ma wasu manyan zargi da duk mai hankali a Kano bai bacci ba a ranar. Na farko, ya ce an ɗauki naira miliyan 700 cash, kuɗin al'ummar jihar Kano, an tafi Wudil an ɓoye a wani banki. To ya ɗauka wani banki kuma ka je ka ɓoye? Na biyu, Muhuyi ya ce duk wata in an tara rabaru na jihar Kano, akwai wasu mutane a gefe da ake ba su kashi 30 na kuɗin, wannan mutanen su waye? Na uku, Muhuyi ya ce tun da aka yi ma zargin fedan bibiyo kana sa kuɗi a aljihu na dala da babban riga, jihar Kano bata kar neman samun wani taimako da ƙasar waje ba. Wannan akwai haɗari. Na huɗu, Muhuyi Magaji ce akwai yaron da ipojere na takardun makaranta wanda aka kawo shi, ya kama shi, ya kai shi kotu, aka yi mar hukunci, aka ɗaure shi, aka mai da abun tara, amma yanzu ka naɗa shi a matsayin mai baka shawara na musamman. Wannan zargin akwai ta da hankali. Ina so in sanar da kai, mai girma gwamna, wallahi wannan zargin ya fi faifan bidiyo, wannan zargin ya fi ƙaran da aka kai Abuja, wannan zargin ya fi masifar da aka shiga ta gama har aka ɗaukan kare. Zargi ne da zai lalata wa zuri'arka, zai lalata ma gwamnatinka, zai lalata maka future. Abinda kuma matsayinka na shugabanmu ya lalata maka gwamnati, to ya shafe mu, domin alherin Kano alherin mu ne, rashin alherinta muna cikin hatsari. Ka kai mu huyi ƙara kotu ka nemi haƙƙi. In mu ya ƙarya yake yi, kana ƙyale shi a ɗaure shi, amma in kai shiru to gaskiya ne.
Ifsa Bashir Hayatu Jantile kenan, ɗan siyasa a nan jihar Kano. To sai dai Ibrahim Soja Kantin Kwari ya zo da mamakin yadda Muhuyin ya yi waɗancan kalamai tare da neman ba'asi daga gare shi na abin da ya mallaka a yanzu haka bayan da aka dakatar da shi daga wacce hukumar, da ya yi bayani dalla-dalla kamar yadda ya shelanta cewa naira 50,000 ce kacal yake da ita lokacin da aka naɗa shi a matsayin shugaban wannan hukuma.
Ban taɓa ganin mutumin da mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya amince maka ka ɗauki ma dokokin da kake so, mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya sahale maka saboda gata ya ɗauke ka ɗansa, amma ban yi mamakin wannan bankaɗe bankaɗe da suke ƙoƙarin tasowa ba. To amma tambayar da nake so in maka, menene ya raba ka da tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau? Menene ya raba ka da tsohon gwamna mai girma Sanata Rabi'u Kwankwaso? Wannan ce mai girma zababben gwamnan jihar Kano ya baka dama, ya ƙara maka lokaci, amma yau ka tafi kake cewa wai akwai maganganu. To muna jiran ka, muna jiran kuma kwamiti na Sumadari, domin akwai bankaɗe bankaɗe tun da ya ɗauko wannan maganganun. Lokacin da ka zo wannan gidan, fatarka ta canja, rigar jikinka ta canja, motar hawanka ta canja, gidanka na kwana ya canja, kuma ƙarshe ma iya maganarka da gani gani da kake wa mutane ya canja. To shikenan, lokacin da ka zo kan wannan kujerar aka baka mukami, ka ce bai fi 50,000 ne a akawun ɗinka ba, yanzu kuma nawa ne da kai? Wani irin gida kake ciki kake kwana?
Ibrahim Soja Kantin Kwari, guda cikin hadiman gwamnatin APC a jihar Kano. Da wannan kuma bari mu leƙa Kazauren jihar Jigawa domin ɗaukar kalamai da ke bayyana ta bakin Babawo Kazaure, wanda ya zo da mika ƙorafi ga gwamna Badaru da cewar ya yi shakulatin ɓangaro da ƙaramar hukumarsa ta Kazaure ta fuskar more roman demokuraɗiyya, abin da ya ce ba zai yadda a ci gaba da zuba idanu ko da masu riga da stacin ƙaramar hukumar sun ja bakinsu sun yi shiru ba.
Kowa ya sani a Najeriya, a jihar Jigawa Kazaure ita ce makogwaran siyasar jihar Jigawa, amma yau mai girma gwamna ya yi shakula ta bangarori da Kazaure, ko a rabon mukamai ko a siyasance. Musamman ni da na fito daga Kazaure, ina gani in bari mutanen Kazaure a siyasa mai girma gwamna binne mu, zan yadda ba. Wani taro da muka je da jikan Socrates, wanda shi kakansa shine founding father of democracy, ana maganganu demokaradiyya a Najeriya. Ni na tahi daga jihar Jigawa na gaya mai halin da mu 'yan jihar Jigawa muke ciki. Amma mai girma gwamnan jihar Jigawa baya amfani da popular interest of the people, amma na ɗauko mai misali da zaɓen local government da aka yi, kuma na ɗauko mai misali da ka dubi yanzu wani zanna ne ya yaƙe shi. Su 'yan jam'iyyar APC ba san shi suke ba, su ma mutanen aka zaura talakawa masu zaɓe ba sa san shi, amma mai girma gwamna ya zo ya gaba ya take wancan kalma da ake kira a demokarasi cewa popular interest of the people, ya danne ya kakabo zanna. Ina gaya masa wannan abun kawai sai ya fashe da kuka.
Alhaji Babawo kenan daga Kazauren jihar Jigawa. Mu dawo nan Kano da Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa ke samun yabo ta bakin Mansur Inusa Ɗandago dangane da irin ayyukan raya ƙasa da ya ce Kanawa na amfana a ƙarƙashin gwamnatin APC.
Yaba wa shugabanninmu, musamman mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, bisa tsayawa da suka yi wajen ganin sun fitar da al'ummar jihar Kano kunya, sun yi aikace aikacen alkhairi a wannan jihar tamu. Kuma ga zaɓe yana karatowa na zaɓen shugabancin jam'iyyar APC a jihar Kano. Wannan zaɓe da muke yi zaɓe ne da za mu yi shi zakaran gwajin dafi. Mai girma Abdullahi Abbas ya yi zaɓe a baya ya ci wannan zaɓen ma da yardar Allah 16 ga wata. Muna kira ga ɗimbin wanda za su kaɗa ƙuri'a a wannan zaɓe su fito su zaɓi Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyya mai ƙoƙari da tsayawa da kakuri wajen hidimtawa al'umma.
Amma an ce wancan zaɓen da kyar kuka sha, kuma shi ke jagoranta jam'iyyar a wannan lokaci.
Ai babban abin da muke nema ka ci zaɓe, kuma mun ci zaɓe gaba ɗaya. Mun ci zaɓe na ƙananan hukumomi, mun yi na 'yan majalisa tarayya da na jihohi, duk mun yi nasara alhamdulillah. Abin da muke gaya wa mutane shine wannan Abdullahi Abbas da ka sani, shi wayannan dodon 'yan Kwankwasiya, dodon 'yan PDP shi suke tsoro, kuma shi za mu tabbatar a matsayin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Da haka al'ummar jihar Kano su yi masa addu'a, su yi masa fatan alheri a madadin wannan ƙungiya ta mu ta Ganduje Gawuna Ambassadors.
Ba wa kawai Mansur Inusa ɗan Dago ne kaɗai ke da wannan ra'ayi ba, shi ma dai Abdulaziz Ili Dambazau ya zo da makamancin wannan ra'ayi tare da yin kira ga ɗaukacin waɗanda suke neman takarar shugabancin APC a Kano da su haƙura domin janyewa Abdullahi Abbas a bisa cancanta.
Su yi haƙuri su janye su bawa ɗan sarki jikan sarki Alhaji Abdullahi Abbas.
Saboda ba a demokuraɗiyya cikin jam'iyyar taku?
Ba a demokuraɗiyya ba ne. Shi Alhaji Abdullahi Abbas ya yi babbaku, ya yi farfaru, ya yi hadda akan harkar shugabanci. Ya za a yi ka haɗa shi da waɗanda yanzu suke yin babbakun masu?
Ya matsa gefe wasu su ma mana saɗana a ga irin salon nasu abin da za su yi.
Baka ga cewar masu jar hula suna nan ba? Duk jihar Kano kana jin akwai shugaban jam'iyyar da zai iya ja da wannan mai jar hular mu ba Abdullahi Abbas ba? Da ba dan shi din ba ne, ina tabbatar maka cewar da yanzu labarin ya sha bamban. To amma da ike shi ne ya iya shugabancin, ya san shugabancin, kuma shi ya kamata i dace i shugabancin. Kaga da i shiga ya fita yayi abin da yayi akan shugabancin da iya. Yanzu waye gwamnan jihar Kano?
Duk da an ce baya iya cin akwatinsa da mazaɓarsa ta ƙaramar hukumar Gwale.
Kai ka je kaga bai ci akwatin tasa ba. Wannan yan hasada ne, yan hamayya ne suke faɗa wannan magana. Amma ka je ka binkita kai zagayen kuturin Kano ka ji yaya jam'iyyar APC take. Amma ina tabbatar maka cewa Abdullahi Abbas ya ci akwatinsa, ya ci ƙaramar hukumarsa. Saboda haka Abdullahi Abbas duk wanda zai zaɓe a jihar Kano na jam'iyyar APC, Abdullahi Abbas za su zaɓa.
Alhaji Abdulaziz Ili Dambazau. Shi kuwa Bashir Lawan ɗan Ayi, shugaban APC na mazaɓar Fage C, ya zo ne yana yaba wa shugaban hukumar CPC na ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Sagir Abba, kan yadda ya ce yana amfani da kuɗaɗensa na aljihunsa wajen inganta harkokin ilimi a wannan ƙaramar hukuma.
Ina cike da shauƙi da jin daɗi bisa wani abun alkhairi da na ga shugaban hukumar CPC na ƙaramar hukumar Fagge, Honorable Sagir Abba, yayi. Wannan da abin ya bani mamaki, wato yau na shiga makarantar kuka na gena gida katafaren banɗakuna wanda gwamnati ita ke gina wannan banɗakuna, ko kuma hamshakan masu kuɗi irin su Buwa, irin su Aliko Dangote. Wannan bawan Allah da aljihunsa ya yi sacrifice ya zo yake gina wannan domin ɗalibai, domin ƙannanmu da 'ya'yanmu da malamai su ci gaba da amfani da wannan banɗakuna. Wannan abu ya bani sha'awa.
Wannan abun wani a zo a gani a yaba ne, dama ya kamata yi wannan ayyukan.
Domin wannan bawan Allah ya ɗauki nauyin marayu da mata, ya gina rayuwarsu, ya sa su a makarantu daban-daban, makarantu irin wanda 'ya'yana da 'ya'yanki da 'ya'yansa suke yi. Kwana-kwanan nan ya ƙaddamar da wani tallafi na ba wa yara uniform da littattafai, sannan ya ɗauki nauyin biya musu kuɗaɗen makaranta.
Bashir Lawan ɗan Ayi kenan, shugaban jam'iyyar APC mazaɓar Fage C a jihar Kano. Daga fagen sai yankin ƙaramar hukumar birni da Iliyasu Koki ya zo yana fayyace cewa irin yadda Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ke hidimtawa al'ummarsa wajen jawo wa APC mutunci a birnin Kano. Idan da inda aka ƙwarewa demokuraɗiyya ne, da zuwa yanzu maƙiyansa sun lulluɓe fuskokinsu domin dai jin kunya.
Wannan aiki da ya samo daga hauren wanki zuwa Sharaɗa kasuwa kawai zai jawo jam'iyyar APC farin jini a ƙaramar hukumar birni. Yayin da waɗanda wannan mutane makiyan shi abin makiyan ƙaramar hukumar birni suke rigima da shi, to mai gari yawa mai girma gwamna ka yi taka tsantsan da mutanen da suke so su kada jam'iyyar APC a jihar Kano. Kuma wallahi wannan kantoma idan an ba shi wannan kujera, to jam'iyyar APC ta wada jihar Kano.
Wai wannan aiki shi kaɗai ne aikin da ɗan majalisar tarayya ya gabatar ne da kuke ta kuzuzutu a kansa?
Ɗaliban da ya fita da su ƙasar waje su je su digiri mutum 100 kawai, in abin ya tsaya aka ya gama mana komai a ƙaramar hukumar birni. Saɓanin mutanen da suke zuwa.
Wajen Alhaji Sani Isa kasuwa sun gasu je sa tara ta miliyan 10. Irin wayannan mutanen fa yanzu magana da ake yanzu za ka to da mashin a ce wai a zo a sama tara har ta naira 23,000. Mai gari yawa irin wannan ana irin Wayannan masu yalan kaki.
wannan mutane ne.
Ina kira da mai girma gwamna dan Muhammadu Rasulullahi ka ceto al'umma jihar Kano, musamman 'yan kasuwa, daga halin da ake ciki. 'Yan kasuwa na jihar Kano ba sa tare da wannan gwamnatin.
Iliyasu Gwaji kenan, hadimi a gidan siyasar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, wakilin birni a Majalisar Tarayyar Najeriya. Toma Comrade Mustapha Nuhu Rogo, wanda ke matsayin kakakin ƙungiyar Buhari Campaign Organization da ke darasa ƙananan hukumomin Kano 44 kuma a sakataren tsare-tsaren wannan ƙungiya, yayin wani taro da shugabannin mazaɓin ƙungiyar da aka gudanar, mun jiyo yana fayyace irin dalilansu na yin alhini da cire minista Sabo Nanono daga mukamin ministan harkokin noma a Najeriya, a gabar da wasu ke faɗin ba su amfanar da su ba.
Mu alhamdulillah mun mora ko mutane sun mora. Abin da yasa muke alhini, mutane sun zama kaza ciki goge bakinki. Da yawa wallahi kana tare da mutum za a yi mai alade kautar da waya dan ma kar ka gani ka ga me ake ciki. Na fahimci cewa dan Najeriya Allah ne kadai ke kosar da shi. Yau ka bashi, yanzu muka gama rawan ruwa a gurin nan. A nan ma da muke gyaran mun gani wani da ruwan a gaban sa yana kuma ansar ruwan. Bayan da za ka satisfying din mutanen Najeriya, dole mu yadda mu gyara. Iyaye mata a gida su tarbiyantar da yaran su, a samo gyara tun daga gida, a fara nuna yara wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Gaskiyar magana jama'a an zama kwaraf. Ƙoƙarin da nake ganin cewa za mu yin Allah da a kawo gyara shine irin na wayar da kan al'umma. Dan dama an kaga abu na ya shiga matsala, abu uku za ka yi amfani da shi islamically: ko ka gyara da hannunka aka ce, in ba zai yi ba ka gyara da bakinka. Irin wannan magana da muke, in ba zai yi ba ka tsani abu, mu ba za mu zama masu tsanar abun ba. Shi yasa muka zo muka jingina da su Muhammadu Buhari, muke son mu ga mun faɗakar da jama'a da ake ciki yanzu, al'umma mu su suke azar abubuwan ba gwamnati ba.
To amma Comrade Mustapha Nuhu Rogo, kakakin ƙungiyar Buhari Campaign Organization na ƙananan hukumomin Kano 44, yana waɗannan kalamai ne a daidai lokacin da tsohon ɗan takarar gwamna Ibrahim Ahmad Umar ke cewar idan da a ce wakilan shugaban ƙasa a Kano suna yin ayyukansu yadda ya kamata, ba ko shakka da ba zai taɓa yiwuwa a ce zuwa yanzu bayan shekaru 62 ɗan asalin jihar Kano bai taɓa shugabantar asibitin ƙashi na Dala ba.
Babu yadda za a ka je Katsina kai musu haka, babu yadda za a ka je Maiduguri ko ibin Jigawa kai musu haka, ba za su yarda ba. Idan ka je ka ga ma'aikatan mu na gurin, mafi akasari za ka ga ƙananan ma'aikata ne, irin masu gadi, ward attendant da kuma cleaners da sauran jama'a. A Kano fa, a garin Kano shekara 62, kaga nan yake nuna 'yan majalisun mu ba su da kishi, masu mulkin mu wasu ba su da kishi. Wannan saƙon ina aika shi da yaro mai kama maza shi Aban Ibrahim Sharaɗa, lallai ya shiga wannan kuduri domin wannan abin da yake faruwa a jihar Kano, ya gaya wa mai girma shugaban ƙasa a taimaka, tun da ɗan Kano yana nema ya cancanta a bashi gurin nan domin mu ma mu samu roman demokaradiyya, tabbatar da cewa wannan asibiti a garin mu yake. Abu na biyu, idan ka ɗauko ministan tsaro, idan ka ɗauko barista Ismail Ahmed, idan ka ɗauko Professor Umar Garba Ɗanbatta, ka ɗauko Garba Shehu da Nasiru Adhama, ba su tsina da mana komai ba. Irin wannan abin ya kamata ya shiga, amma babu abin su ruwa ta sha. Lallai ina kira da mai girma gwamnan jihar Kano, wannan ba demokaradiyya ba ce. Daɗin tsohon gwamna na baya kenan. Akwai lokacin da aka kori 'yan shara, wallahi bai wanka bai shigo gurin. Idan shine da tuni ya interview, za mu gani gwamnatin jihar Kano tana kishin jama'ar jihar Kano.
Excellency Ibrahim Ahmad Umar. Da wannan kuma za mu karkatar da akalar shirin zuwa yankin ƙaramar hukumar Tarauni da Awali Yelo mai mai ya zo yana yabawa da irin rawar da AA Zaura ke takawa wajen jabantar lamuran al'umma a jihar Kano, domin a cewarsa ya zama katangar sukari.
Mai girma Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura ya sadaukar da kansa ga al'ummar jihar Kano kuma ya nemi su hidima babu dare ba rana. A irin wannan ne al'ummar jihar Kano suke kira gare shi cewar ya taimaki 'yan jihar Kano, ya fito takara ta gwamna 2023 in Allah ya kai mu.
Amma wannan ba da yawun Kanawa ba ne, yawunka kake magana ko?
Wannan yawun al'umma ne, domin mu 'yan siyasa ne wanda muke shiga grassroots, cikin al'umma muke ji kuma suna ba mu sako, shi isa ma yanzu muka zo domin mu isar da wannan sako.
Kenan yana da alaka da motsin da ake ji yana yi kwanan nan?
Shi dama AA Zaura ba yanzu ya fara ba, kuma da wannan ma nake ƙara yabawa Honorable Dahir Mai Huddadu akan yarda ya karɓa min babur sabo dal a hannun mai girma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kuma ya danka min shi. Wannan ina godiya kuma ina addu'a Ubangiji Allah ka cikawa Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura burinsa, Allah ka cikawa mai girma Honorable Dahir Mai Hudadu burinsa na zama dan majalisar jiha a karamar hukumar Birni.
Awwalu Yelo mai mai. Yayin da Awalin ke waɗannan kalamai, mun jiyo Ɗahir Mai Wadadin yana fayyace irin tagomashi na naira 200,000 da AA Zauren ya wakilta shi domin jibintar al'ummar majemar Ƙofar Wambai ta hanyar yi musu gyaran rijiyar burtsatsai.
Kamar yau kuma Bahaushe da ya ce rana ba ta ƙarya ko? To gani a wannan unguwa ta Ƙofar Wambai kuma cikin Majema domin yin wannan gyara na wannan bohol ta tuƙa-tuƙa. Kamar yadda na gani an ce sai an ƙara haƙa ta saboda ruwan ya yi ƙasa, shi yasa ake shan wahala wajen ɗiban ruwan. Sannan kuma na gani da idona gurin ya farfashe, na kuma gani da idona yanda shi kansa kan bohol ɗin ya kamar lalace ya tsufa, tunda na gani a proposal ɗin da aka bayar na rubutu da kuka yi 245,000. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewar wannan bohol ta tashi domin a ci gaba da aiki. Kuma wannan society da ake ciki ya kamata kowa ya dinga shigowa, mai 100, mai 10, mai 5, ka ba da gudunmawa domin a ceci rayuwa, a gina unguwa. Irin wayannan abubuwa ne ake samun nasarori a dukkanin kowane al'umma take ci gaba wajen taimakekeniyar juna.
Matashi Ɗahira Mai Wuddado. Yanzu daraktan yaƙin neman zaɓen sa Honorable Yahaya Adamu Garin Ali ya kai ziyarar tabbatar da mika saƙon tallafi na naira miliyan 20 da AA Zauren ya ba wa hukumar kula da makarantun Qur'ani da Islamiyyu na ƙananan hukumomin Kano 44 domin su je domin fara gyare-gyare a makarantun da ke faɗin jihar Kano. Sannan Alhaji Abdulkarim AA Zauren ya saka gasar karatun Alƙur'ani tsakanin ɗaliban jihar Kano wanda za a bayar da kyautar gida ga duk wanda ya yi na ɗaya, yayin da kuma na biyu da na uku za a ba su kyautar motocin hawa kowannensu.
Alhamdulillahi, ya ambata wannan naira miliyan 20, kuma a jiya ya sa wannan kuɗi miliyan 20 a cikin asusun wannan hukuma ta Quranic and Islamia Board. Na mai farin ciki ga wannan abin alfahari ga wannan bawan Allah Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da yi wa addinin Musulunci a wannan jiha, kuma na tabbata a shirye yake kamar yadda ya ba da umarni cewar a shirya harkar gasa ta karatun Alkur'ani, kuma har ya ba da abin da yake da buƙata in an kammala wannan gasa ta Alkur'ani. Allah ya saka masa da alkhairi.
Honorable Yahaya Adamu Garin Ali kenan, daraktan kamfen a gidan siyasa Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Shi ma shugaban hukumar kula da makarantun Alkur'ani da Islamiyyi na jihar Kano, Gwani Yahuza Gwani Dan Zarga, ya yi godiya bisa wannan tallafi na naira miliyan 20.
Haka ake son shugaba idan yi alkawari ya cika. Ya alkawarin ba da miliyan 20 domin fara wannan aikace-aikace da gyare-gyaren makarantu. Idan babba ya zo ya ce zai maka abu, sai kai ta bibiya, kai ta faɗi tashi, musamman shi DG sai an makale masa kafin alkawari ya cika. Amma ajiya ya zo ya ce zai ba da wannan kuɗi, muna fita rakiyarsa to a ba da akawun. Na tura akawun ɗin nan, na fita wata unguwa ma, kafin in zo gida sai na ji alert ya shigo. To na ɗauka alert ne na wani amma na duba sai na ga kuɗi, na ga ci a sai na ga an sa 2, sai na ga 0, sai kuma can na ga an yi 0 0 guda uku, na ƙara gano na ci a wannan, na ce wannan alkawarin ne ya cika.
Gwani Yahuza Gwani Ɗan Zarga, shugaban hukumar kula da makarantun Alkur'ani da kuma Islamiyyu na jihar Kano. Kamar da muka fara kawo muku ta cikin shirinmu da ya gabata, tattaunawa da wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake, a yau mun ji gabar da yake fayyace irin tagomashin ayyukan raya ƙasa da ya gudanar wa ƙananan hukumomin da yake wakilta.
Alhamdulillah, ni na gode wa Allah. Wannan shine shiga majalisa ta farko, amma zan ce na shiga a sa'a. Na samu nasara ta samun ayyuka da yawa. Don wallahi ina tabbatar maka ba don corona ba da ta shigo, dukkan mazaɓuna sai na yi ajujuwa isassu. Na samu wannan sa'a da wannan sahalewa daga Allah. Sai aka samu corona ta shigo, aka samu ragi. Amma dufa da ragin da aka samu, yanzu ajujuwa na a yanzu halin yanzu sun haura 30. Wa'anda an gama har fenti, zance nake maka ba da aiki iyalinta. Duk aiki na an gama shi. An saka bencina irin na zamani wanda mutum ɗaya zai zauna shi kaɗai akan tebur ɗin roba mai kyau na zamani, yaro da kujerarsa da tebur ɗinsa, da kuma tsari na kujerun headmaster da principal da sauransu. Na gama ajujuwa guda 30 cikin Ungogo da Minjibir. Sannan kuma mun ɗibi wasu makarantun sama da 20, mun je mun kai musu bencina masu yawa fa, kuma bencina na zamani wanda zaka sha mamaki in kaga irin su, sune na ɗaya a tsarin federal gamma. Ina da burin in na zama dan majalisa, wannan buri na ne na yi saboda na san yadda ake shan wahalar ruwa a A wuraren mu na samu na yi solar motorizing solar borehole ko guda huɗu ne. A cikin ikon Allah na yi guda 12 yanzu. Waccan babban mai tsadar mai solar, to yanzu na kammala 12, sun kammala su, suna nan ana amfani da su tsakanin Ungogo da Minjibir. Sannan na samu sa'ar yin asibiti, akalla asibitin nan ya haura miliyan 100 a mazaɓar Bacirawa a tsallaken gabas, mazaɓar da na fito. An gama shi, an saka har sola. Abin da ya rage kawai dan kwangilan nan ya kawo mana wata mota ce da ake ɗebo magani, ita kuma mota ce ta yi wahala kamar yadda shi ya gaya mana, amma an kammala komai.
Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake kenan, wakilin al'ummar ƙananan hukumomin Ungogo da Minjibir a zauren majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya. To baki ɗaya kuma da haka shirin na kowane gauta ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki, Nasir Salisu Zango, Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Dalatu, sai ko Zulaiha da Yusuf Aji da Umma Suleiman Sagagi. Khalid Muhammad Shatima da na gabatar nake cewa a huta lafiya daga nan Freedom Radio, murya jama'a.